Zuwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na Abuja a Yau. Shin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda akwai da shi ke wato mai da hankali akan alamun da suke faruwa na cikin babban birnin tarayya Abuja. Kana wasu lokutan kuma mukan gaito muku matasa don mu tattauna da su akan yadda suka yi gwagwarmaya tasowa har zuwa wato sharan su. A yayin da wasu lokutan kuma mukan leƙa wato mu zaƙulo wasu muhimman malamai ko kuma masana waɗanda mukan tattauna da su akan wasu al'amura waɗanda suka taso. Wanda kuma cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu wato mun amshi bakuncin wato wani babban khalifa, sannan kuma babban shehi, babban malami wanda ake jin muryarsa wato ba Najeriya ba ko Afirka, wato a faɗin duniya, sannan kuma waɗanda wato suka taso cikin gwagwarmaya wato wajen ilmantar da al'umma da kuma shayar da al'umma wato ɗarikan Tijjaniya. Wanda kuma cikin ikon Allah idan muka ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu gabatar da wannan babban bako namu, wanda sunana Yusuf Shehu Kwara, ko da yaushe ni ne kan jagoranci wannan shirin. A dakace mu na dawa. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda suna yi gaba da cewa yau a cikin shirin namu mun amshi bakuncin wato wani babban shehi, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa sai Khalifa Muhammad Ibn Abdullahi a wato Suru, wanda shine babban limamin a masallacin Juma'a na tuna da wato Alhaji Sunusi Ɗantata take nan babban birnin tarayya Abuja. Maulana, muna maka barka da zuwa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
An iso lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Duba da cewar ana gab da shigan wannan wata da ya gabata, wato na Rabiu Awal, wanda bisa al'ada a duk lokacin da wannan wata ya kawo jiki, al'umman duniya wato sukan yi ƙoƙari domin yin tarika da kuma wato yin tarika da kuma fitowa ana nuna wato nuna ƙauna da soyayya da tunawa da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mun tuntuɓe ku sai aka ce kun yi tafiya, sai yanzu kuma Allah ya dawo da ku. To Maulana, duba da cewar ana ta magana akan maulidi, menene maulidi?
So alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmil wuqufi amama Allah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato abin da ake kira maulidi wato shine bita, ma'ana maimaita tarihin shugaban halitta, shine annabin rahama, Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, yadda rayuwarsa ta faro a wannan sararin duniya, kama daga samun cikinsa har zuwa lokacin haihuwarsa da tasowarsa, samartakarsa, har lokacin da ya kai zamanin da ya aure da matarsa ta farko Sayyida Khadija, har zuwa lokacin da Allah ya yi mana baiwa da shi ta bashi manzanci, ya zama manzan Allah mai kira zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tun daga nan irin gwagwarmayar da ya shiga a cikinta, har irin zamantakewarsa, yadda ya fara samun canji tsakaninsa da mutanen garinsa, har ya fara tunanin bari ya tura mutanensa zuwa wasu ƙasashen waje. Ƙarshe dai har shi da kansa ma ya fita zuwa Madina, da irin rayuwar da ya yi a Madinan, daidai karo da ɗan uwa na kusa da na nesa, musamman kama a ce ainihin Larabawa, Yahudawa, Nasara da dukkan dai waɗanda suka kauce wa hanyar Allah Tabaraka wa Ta'ala, har Allah ya ba shi nasara, Allah ya kammalar da wannan aiki a hannunsa, har aka wayi gari musulunci ya daidaitu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hutar da shi, ya mai da shi zuwa ga rahamarsa. To maimaita wannan tarihin shine ake kira maulidi. Idan kuma cewa maimaita tarihi shi ake kira maulidi, kaga dole ya zamanto idan ka yi magana ka samu wani dalili da za ka kafa ma mutane masu saurare domin su zama ala basiratin min amrihim, Zamanto suna da wayewar kai akan abin da suka ji. To kaga wannan farkon abin da za ka fara tunani a kansa shine, shin kan maimaita tarihin annabawa da bitar tarihin annabawa sabon abu ne a cikin addini? Ba sabon abu ba ne. Domin tun kafin Allah ya halicci Annabi Adam, ya gaya wa mala'iku wannan, kuma ƙarara ƙur'ani ya zo da shi da siga irin ta tarihi: "Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Lokacin da Ubangijinka, ka gani, "Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati", ka gani, iz ɗin nan wannan na nuna maka zarafi ne. To tun daga wannan lokacin da Allah yake gaya mala'iku sanya zai sanya halifa a bayan ƙasa, da abin da mala'iku suka mayar ma Allah da shi na tasu fahimtar, da abin da Allah mai musu da magana a kai, har ya nuna cewa su suna gani su ne ya fi cancanta su zama su ne halifofin Allah, ba Annabi Adamu ba. Allah ya ce musu, ai na riga na san abin da ku ba ku sani ba. A ƙarshe har ya kai fifiko da martaba da daraja da ilimi wanda yake ƙunshi a ƙarƙashin Annabi Adam, Allah ya bayyana wa mala'iku, wanda tun daga wancan lokaci wannan ilimin mutane suke amfani da shi har zuwa ranar alkiyama. Duk abin da ɗan adam zai yi amfani da shi, kama tun daga ainihin fatanya da magirbi, lauje, menene, tukunya, talle, kuyafa, duk wani abin da ake amfani da shi a wajen dafa abinci da abin da ake amfani da shi ta wajen nemo abincin, duk sai da Annabi Adamu ya ambata wa mala'iku. Da Allah ya gaya masu, Allah ya ce, ai na riga na gaya maku cewa na san abin da ku ba ku sani ba, saboda ku yi masa sujuda, ku girmama shi. Tun daga wancan lokacin Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da tarihin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, har ya kai Allah yana nuna yadda ya halicci Annabi Adamu da irin anasir wanda asalin abin da Allah ya sarrafa shi ya samar da Annabi Adamu, da yadda ya yi Annabi Adamu ala atawarihi, akan wani yanayinsa zuwa wannan yanayi, zuwa wannan yanayi, zuwa wannan yanayi, har Allah ya kammala Annabi Adamu, ya sanya rayuwa a gare shi. Daga nan aka ci gaba rayuwa a duniya har ya kai haife-haifen Annabi Adamu ma Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani. Rikici na farko da ya fara faruwa tsakanin ɗan adam da ɗan adam, wanda ya faru tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu, duk Allah ya ba da labarinsa a cikin Alkur'ani. Har ya kai 'ya'yan Annabi Adamu na cikinsa, da zamani ya yi tsawo, lamari ya juye, suka zama an mai da su abubuwan bauta, an mai da su gumaka. Shi ma duk ƙur'ani ya ba da labari da sunayensu. Da ya gama da wannan, farkon annabi da ya zo ko manzo wanda ya zo a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu. Shi ma sai da Allah ya ba da labarinsa game da yadda ya gwagwarmaya a wajen share waɗannan abubuwan da ake kira alloli waɗanda ba Allah ba. Ha? Wa qalu la tazarunna alihatakum, la tazarunna Wuddan wala Suwa'an wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasara. Waɗannan su ne dodanni ko gumaka na farko da aka fara bauta musu a bayan ƙasa bayan Annabi Adamu. Annabi Nuhu ya sha gwagwarmaya har tsawon shekarun da Annabi Nuhu ya yi a duniya, duk sai da Alkur'ani ya ba da labari. Ya ba da labarin Annabi Hudu, ya ba da labarin Annabi Salih. A taƙaice dukkan annabawa gaba ɗaya sai da Allah ya bitar tarihinsu da gwagwarmayarsu da nasararsu da irin abin da suka yi karo da shi a duniya kamun lamarinsu ya tabbata. A ƙarshe ma har Allah yake gaya wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli. Gaba ɗaya muna kissanta maka daga cikin labarin annabawa ko daga labarin manzanni, ma nusabbitu bihi fu'adak, abin da za mu tabbatar da zuciyarka, ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali, duk muna kissanta maka. In har Allah zai gaya wa Annabi Muhammad alaihi salatu, a irin imanin manzan Allah da yaddarsa da Allah da saninsa da Allah, cewa amma ga illa fa, dalili da yasa muke baka wannan labarin domin hankalinka ya kwanta. To idan wannan ya zama Wannan bitar tana da amfani ga manzon Allah, ina a gare mu mu idan mun ji bitar tarihi da labari irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan babban abu ne. Marhala ta farko kenan. Marhala ta biyu, duk mutumin da Allah ya masa ni'ima, wajibinsa ne ya gode wa Allah. Akwai wani sahabi ana kiran shi Abu Sufyan. Abu Sufyan nan dan uwan manzan Allah ne, yana da dangantaka da manzan Allah. Ya ce kuma bai san akwai wani mutum daga cikin sahabban manzan Allah ba wanda yake da kusanci da annabi a jini, amma ya fi kowa ƙarancin hadisai na manzan Allah kamar shi. Bi ma'ana, shi abin da ya haddace daga cikin tarihin manzan Allah ko yake bayyanarwa baya da yawa. Shi ya fi kowa ƙarancin ba da labari game da sha'anin manzan Allah, shi Abu Sufyan nan. Amma duk da ƙarancin abin da yake da shi, ya taɓa faɗa cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ala halqatin min ashabihi. Ya taɓa fitowa a cikin wasu jama'a daga cikin sahabbansa. Da ya fito sai ya same su a zaune, yake ce: "Ma a jalasakum? Me ya zauna da ku irin wannan zaman?" Suka ce: "Jalasna nad'ullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi wa bima manna bihi alaina bika, alaina bika." Ce me ya zaunar da ku? Ce mun zauna ne ya Rasulullahi, muna tunani da godiya ga Allah akan yadda Allah ya shiryar da mu zuwa ga addininsa da baiwar da Allah ya yi muna a kanka. Abin lura shine abin da manzo Allah, abin da su sahabbai suka faɗa a nan yana da alaƙa da wata aya ta Alƙur'ani cewa ma manna Allahu bihi alaina bika, da abin da Allah ya muna baiwa da shi a kanka. Da ma'ana, laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga masu imani yayin da ya aiko musu manzo daga cikin kawunansu. Kaga yadda Alƙur'ani ya zo da siga da Ƙur'ani ya zo da ita, haka wannan hadisin ya zo, wa ma manna. To kaga ashe zama a dinga tattaunawa akan wannan abu ne mai asali tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa. Bayan annabi ya ce ina haɗa ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku in ba wannan ba, kamar yadda ka ambata ɗin nan. Suka ce wallahi ya Rasulullahi, ban da wannan ba abin da ya zaunar da mu. Annabi ce ba na rantsar da ku da ina tuma ba ne, a'a, Allah ne ya aiko mala'ika Jibrilu ya gaya mun cewa Allah yana alfahari da wannan zaman naku. Kaga wannan yana nuna kenan ba sai an wa mutane umarni ko sai an yi abu ya fito karancewa ku zo ku zauna ku dinga karanta magana akan manzon Allah ba. Marhala ta biyu kenan. Marhala ta uku ita ce kowa ya sani cewa abubuwa masu daraja, masu martaba, ambatonsu rahama ne, kamar yadda ake faɗa bi zikirin salihina da tanazzalu rahmat, da ambaton bayan Allah nagari rahamar Allah take sauka. To idan ana ambaton bayan Allah nagari, Allah yana jin daɗi, na saukar da rahama, ya kake tsammani idan aka zauna ana ambaton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Abubuwan irin waɗannan suna da yawan gaske. Saboda haka magana akan maulidi magana ce mai faɗin gaske wanda yake ana iya fahimta ta fuskoki daban-daban. Da haka wannan shine abin da ake kira maulidi, wato ma'ana maimaita tarihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a taƙaice.
Na duba da cewa Maulana, zaga musamman in wannan wata ya kawo jiki na Rabiul Awwal, za ga ko su malamai wanda sukan fito wato su koshi shi abin da ya shafi wannan maulidi, su ce bai da asali, ko kuma dai su ɗauko wani abu wanda suke danganta. Shin ana da wannan sai a ɓangaren su?
Eh, to ai wannan al'ada ce ta gaskiya kullum. Kullum ita gaskiya ba za ta rasa abokin faɗa ba. Kuma mafi yawa za ka ga mafi yawa abokin faɗan nan za a gan shi zai fito da ƙarfi ne kamar zai rusa wannan gaskiyar. Anzala minas sama'i ma'an fasala tawdiyatun bi qadariha fahatamala sailu zabadan rabiya.
Wa mimma tuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mislu. Ha? Wa amma zabadu fayazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ard kazalika yadribu Allahu lamsal. Wani wuri kuma kazalika Allahu yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Duk sanda ƙarya ta taso, to takan dinga faɗa ne da ƙarfinta da farfaganda kamar za ta rufe gaskiya. Amma tun da gaskiya tana da asali, to za ka ga ta gama rigima, ta gama komai, sai ka ga ta yi shuru kamar babu ita. Kamar dai misali da Allah ya buga a cikin wannan aya, ya ce kamar ruwan damina ne. Idan ruwa ya sauka, za ka ga rafuffuka ƙanana da manya, kowanne zai ɗebo ruwa gwargwadon girmansa, amma za su haɗa shi a babban rafi. To sanda suka haɗu a babban rafi ɗin nan, idan ka zo ka iya ruwa, ba za ka iya shiga ba, saboda ba zai ƙarfin ruwan ba zai bari ka fita inda kake so ba. In ba a yi sa'a ba ma ruwan su tafi tare da mutum. Sannan ruwan ba za su shawu ba, bayan ba za su hayu ba, ba za su ba shawu, domin sun ɗeba kowane irin yayi. Amma da za ka yi haƙuri, ka yi shuru, ka jira awa 2 sun yawa, ruwan nan wannan mai haukan nan duk gaba ɗaya zai tafi. Sai ka ga ruwa lafiyayye wanda zai shayu mai amfani ya rage, wanda shine ainihin ruwan da yake a ƙasa. To haka ainihin gaskiya take kullum tare da ƙarya. Idan ƙarya ta taso, za ta yi kamar za ta yi ta irin wannan. Baka ga yadda zamanin manzon Allah ba, yadda Yahudawa suka kai suka kawo game da manzo alaihi salatu wassalamu akan lalle lalle su wannan gaskiya sai sun rufe ta. Sun iya? Ba su iya ba. Sun yi duk iya ƙoƙarin su, amma ina, saboda akwai alƙawarin Allah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al kafirun walau kariha al mushrikun. Wannan saboda haka faɗa da cewa wannan in ba a haka ba, to abin bai zama gaskiya ba kenan. Saboda haka wannan faɗan da wannan ɓatancin da komai, idan na tuna da wannan, ba abin da Bayahudi baya so kamar bautar gunki. A ce Yahudi yana ya je ya tsaya yana bauta ma gunki, Bayahudi bai da wannan ba. Amma saboda ya danne gaskiya, saboda ya danne gaskiya, sai ya fifita mai bauta gunki fiye da mai bauta Allah. Qur'ani yake ce alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wa daguti wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahada min allazina amanu sabila. Allah ce ulaika allazina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasira am lahum nasibun min al-mulk fa idhan la yutuna. Ce ayahsuduna nasa, ayahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Saboda haka wannan ko dai ya zama kiyayya kamar yadda Yahudu suka ƙi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka ƙi kowane irin musulmi, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda, ko kuma ya zamanto ana yi ne domin a ɓoye gaskiya, amma da ke gaskiya abadan ita ce take yi sama. Alhaqu ya alu wala yu'la alai. Kullum gaskiya ita ce sama, ba wani abin da zai hau kan gaskiya. To gashi dai yanzu ana ta tafiya, ana ta tafiya, yanzu har ya kai idan watan maulidi ya zo, ba ma mu a nan ba, a Saudiya ma huɗuba ake akan mimbari da sunan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. In ba maulidi, watan maulidi ba, yaushe zaka je Saudi ka ji ana huɗuba akan mimbari, ana ambaton manzan Allah, ana magana akan rayuwar annabi da abubuwa? Sai maulidi. Saboda haka wannan duka yana nuna tabbatar da alƙawarin Allah cewa lokaci yana zuwa. Duka wannan idan muka haƙura duk za a zo a wuce shi. Nike gani yanzu ma magana akan cewa masu son maulidi ko waɗanda ba sa son maulidi ko zage-zage ko kuma hujjoji akan maulidi, kamar an wuce wannan lokacin. Abin da ya kamata kawai mu zauna mu yi magana akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan shine.
Na'am, to duba da cewar za ka ga idan lokacin wannan wata ya zo, za ga ana samun yawan wato a taro nan, wato ilmantar da al'umma kan abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani gurin a ci a sha, a yayin da kuma islamiyoyi sukan zo su bi tituna, wato suna rera baitoci da waƙoƙi bakin a daidai gwargwado. A irin musamman irin masu wannan gwano, akan samu wasu waɗanda ake ganin ko su kan sa kaya ko kuma su yi wani shiga wanda ake ganin wasu ke danganta shi da misali a wai wannan masu yin maulidi kenan. Shin kana da wani kira ga irin waɗanda suke wannan gwano ko kuma suke wani shiga makamancin haka?
Ai wannan tuntuni muke ta kira akan wannan. Muke ta ƙoƙarin gyara akan wannan, domin duk sanda kaga mutanen kirki sun haɗu, to waɗanda suke ɓata gari sai sun shiga cikinsu domin su ɓata tafiyarsu. Mun canza masa suna ma. Suna kiransa muzahara, ba muzahara ba ne, muzahara ai zanga-zanga ne. Ba a kiran maukibi Muzahara ba muzahara ba ne, sai dai a kira shi maukibi. Wannan a sunan da ya dace da zagayen maulidi kenan, ba muzahara ba. Saboda haka wannan fitar da ake yi, ai addinin Musulunci addini ne mai tsafta, addini ne mai nutsuwa, mai kwantar da hankali. In aka fito a lokacin, ya kamata duk wanda ya zo, in dai ya zo don ya girmama Manzon Allah ne, to ya kamata ne ya fita mai kyau irin ta mutunci, kada ya fita irin ta shashanci, har ma waɗanda ma su kwasa carbuna su ɗora ko tsofaffin riguna ko a haɗa wannan akan wannan, duk wannan bai dace da sha'anin abin da ya dace da girmama Manzon Allah ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yin haka mugu mugun kuskure ne, kuma muna nan muna ta ɗaukar matakai akan wannan, har abin ma ya yi sauƙi ƙwarar gaske yanzu. Da wuya ma inda ake faɗakarwa akan wannan abin ya sauƙaƙa, har ma ba shi ma yanzu a wasu wurare. Da haka yin haka wannan ba girmama Manzan Allah ba ne, ba mutunta Manzan Allah ba ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma bai nuna an yawaita al'umman Manzan Allah ba. Kawai an zo da wani abu ne na daban wanda yake nuna ɓatanci akan Annabin rahama alaihi salatu wassalam. Wannan bai kamata ba.
Na'am, to duba da cewar idan watan Rabi'ul Awwal ya fita, a yanda ake danganta shi da watan Maulidi, wasu kan ce a iyaka wannan watan shine watan Maulidi. Shin iyaka wannan watan shine watan Maulidi ko ya tsawaita kawai sai abu?
Ga shi mu duk yanzu nan ma ba mu yi maulidin ba takwan. Nan gaba ne za mu yi, domin shi Annabi abe da lokaci alaihi salatu wasalam. Annabi shi abe da shi tun daga farkon duniyan ma har ƙarshen ta, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Yadda ya zama tun da Allah aiko shi ya ce na aiko ka ne ga dukkan mutanen duniya ga baki ɗaya, haka shi bai takaitu sai Rabi'u Awwal ba. Kowane lokaci abin da ake so a ilmantar da manzo, Annabi ai ya riga ya faɗa ce addibu auladakum ala salasi hisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul Qur'an. Ku ladabtar da 'ya'yanku akan ɗabi'u guda uku. Na farko shine son annabinku, da son jama'ar gidan Manzan Allah, wato 'ya'yan Manzan Allah da zuriyarsa, da son karatun Alkur'ani. To wannan abe da buƙatar lokaci ko lokaci kaza ko lokaci kaza. Saboda haka ko Rabi'u Awwal ya wuce daga na kwanakin shekara ma kwanaki ne wanda yana da buƙatar wannan sanarwa, wanda ko kuma wannan koyarwa da Manzo Allah ya ce lalle mu ladabtar da 'ya'yayenmu akan haka. Wannan ba lalle sai wata maulidi kaɗai ba. Na'am.
Na'am, to Maulana, duba da cewar za mu kalli wato a daidai wannan gaba ƙasa ta shiga wani irin yanayi na misali abin da ya shafi damuwa, tsananin rayuwa da sauran wasu abubuwa da ba a rasa ba. A yanda wasu kan danganta cewar laifin iya wato shugabanci ne ga shugabanni, a yanda kuma suke kallon kaman wasu ɗabi'u ne na al'umma da suke mara kyau, marasa kyau, a yanda kuma suke kallon cewar kaman ya kamata a ce duk a ajiye zarge-zarge a koma ga Allah. Shin Maulana na nasihar zai ma al'ummar Najeriya?
Gaskiya dukkan waɗannan abubuwan akwai su. Na farko akwai taka dokokin Allah, saboda shi ko Allah duk sanda yawa mutane ni'ima, idan suka canza wannan ni'imar, to Allah zai iya canzawa zuwa ga saɓanin wannan ni'imar da suke a cikinta. Wannan kuma akwai shi. Maganar shugabanci shi ma akwai shi yana nan. Maganar mabiya shi ma duk akwai shi yana nan. Domin idan mun la'akari da zamani, Annabin rahama alaihi salatu wassalam ya riga ya yi wannan magana tun a zamaninsa: satarawna min ba'di usratan wa umuran tunkirunaha. Za ku ga son kai a cikin shugabanci da wasu abubuwan da za ku yi musu, haka za ku ce kai, wannan abin fa ba addini ba ne ba. A wata ruwaya wasu sahabbai suka ce, to ya Rasulullah, ma za ta amurna ya Rasulullah? Me za ka umarce mu ya Rasulullah idan lokaci ya sami? Ce ku ba su haƙƙinsu na biyayya, ku roƙi naku haƙƙi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ruwaya, ku ba su haƙƙinsu, isbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni inda lahulu, sai mu haɗu da ku Alkausara. A wata ruwaya sahabbai suka ce, afala nunajizuhum, ba za mu fito na fito da su ba? Annabi ce ba, bal ma aqamu salata, matuƙar suna sallah tare da ku, hatta idza tar kufran bawaha, sai dai in kun ga kafirci gashi a fili, to wannan kuna da haƙƙi a wajen Allah da za ku kare kanku cewa ku yi barranta, ku ce ba ku ba wannan shugabanci. To akwai hanyoyi daban-daban, tunda Annabi ya ambata cewa za a samu irin wannan shugabanci Na babakere, na zalunci, na son kai. Tun a zamaninsa sahabbai ba su yi shiru, sun tambaye shi menene mafita. Annabi ya ba da mafita. Wannan mafitar da annabi ya bayar ita ce wadda ya kamata mu yi la'akari da ita, sai mu hau wannan titin, saboda mi lan tasaluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umman ba zai yi kyau ba sai da abin da farkon nan ya kyautata na farko ɗin nan. To annabi ya ba da abin da ya kyautata na farko, cewa ku roki Allah. To da duk an koma wajen Allah, ana roƙon Allah, ana addu'a, duk yadda lamari ya kai, ai Allah ba abin da baya iya haƙuri ya bashi haka kawai kamar addu'a. Domin ko kafi da yake roƙo Allah yau da gobe, yau da gobe, sai Allah ya nuna masa ya ji. Saboda haka idan aka kuma zuwa ga Allah ga baki da aka gyara ayyuka, aka matsa, aka zauna a ƙofar Allah ana roƙo Allah, komi tsanani za a samu mafita. Amma matuƙar mun dinga zargin junanmu, su wane ne kaza ko su wane ne kaza, ba ranar da wannan abin zai gyaru, saboda wannan abin ba wani amfanin da zai yi. Wajibinmu ne mu koma zuwa ga Allah ta wajen addu'a. In mun ce za mu tsine ma shugabanni, to abin da zai faru da mu shine mafi munin abin da muke a cikinsa. Shugabanni ba abin a tsine musu ba ne, abin a yi musu addu'a ne. Idan su na kirki ne, Allah ya dawwamar da su. Idan su ba na kirki ba ne, Allah ya shirye su. Amma in ka ce za ka tsine ma shugaba, wannan ɗan tausayin da ke zuciyarsa har yake kallon ka ya ji ba daɗi, to wannan imanin ma tafiya zai yi, sai ya gana maka azabar da babu tausayi a cikinta. Sai da na Abubakar Siddiq, ina da wani hadisi mai ban mamaki. Mun sani yau gwamnati ba ta da kulawa game da abin da ya shafi taka doka ta Allah ko doka ta addini. Duk irin shiririta da shamfoliyar ɗan adam zai yi a bayan ƙasa, ba giya ba, ba mata ba, ba dan haƙƙin mutane ba, ba kowace irin lalata ba, ba ruwan gwamnati da wannan. To kuma sai na Abubakar ya faɗa cewa manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗa cewa la ta'amurunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu alaikum shirarakum fayasumunakum su'al azabi fayad'u hiyarukum fala tuqbalu minhum ko wala yustajabu lahum. Ko dai ku hana mummunan abu, ku yi umarni da mai kyau, ko kuma Allah ya kawo wasu ashararai marasa imani, marasa tausayi, ya sallada su, ya ba su dama a kanku, su gana muku mummunar azaba har lokacin da mutanen kirkin ku za su yi roƙi Allah ba zai saurare su ba. To tun da aka daina wannan, to tun daga lokacin abubuwa suka fara taɓarɓarewa, har ya zamanto kullum za ka ga cewa inda tunanin ɗan adam da sa ransa zai sa a samu nasara ko a samu waraka akan damu da ake ciki, da ya kamata a ce Buhari ya bar mulkin Najeriya, Najeriya bata gyaru ba. Da wani mutumin da aka samu sarai aka yi zato cewa zai gyara Najeriya kamar Buhari, babu shi. Amma tun da yake asasin an bari, sai ya zama to Buhari ya zo bai iya yin komai ba. Ana ganin ma lokacin ma ya ƙara taɓarɓarewa. Shi ma wannan bawan Allah da ya zo yanzu, tsammana aka yi kaman cewa ya zo ai ya tsofe yanzu, shi ban da lahira ba abin da in kuɗi ne yana da shi, in menene, kawai yana so ya zo ya gyara Najeriya ne. Ina ake yau?
Abubuwa sun dagule.
La ya'ti zamanu ala qaumi, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, illa allazi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Ba wani zamanin zai zo a gare ku face na bayansa ya fi shi muni har ran da za ku haɗu da ubangijinku. Saboda haka yanzu in da wani abin da za a iya yi, in ba za a iya gyarawa duka ba, to alaikum anfusakum, ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ina muku doka daga kawunanku, duk wanda ya bata batarsa ba zai cuce ku ba matuƙar ku kuna kan shirya. To wannan hadisi ne kuma wanda manzo Allah ya fassara shi. Da an tambaye shi, to wannan ya nuna kenan a daina wa'azi, umarni da alkhairi da hali daga mummuna? Annabi ce bal itamiru bil ma'rufi wa tanahu anil munkari Hatta iza ra'aytum shuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'siratan wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayi fa alayka bi khashati nafsika wa yasauka baituka wa da'anka amrul ama. Haka dai har zuwa ƙarshen hadisin. Annabi ce a ku je ku yi ta umarni da alkhairi, ku yi ta hani akan mummuna, har sai kun ga rowa ta zama abin bi. Shuhhan muta'an, shuh, rowa ta zama abin bi. Mutum in baka gane komai ba aka magana ruwa abin bi, ka duba ka ga musulmai nawa ne suke da kuɗi a Nigeria a yau, ba jiya ba, suke da biliyoyin kuɗi, fitar da zakka ma gagare su. Ai rowa ce, shuha ne, ma'ana ƙawazuci. Yana ganin abin da yake da shi ya cire wannan, to ai kuma ya koma kamar ya koma ƙasa kenan. Abin da in kuɗi ne sai ka kasa kashi 40 za ka iya ba da kashi ɗaya. Annabi ce ku faki wannan, in kuka ga wannan shuha muta wa hawa muttaba, biyar son zuciya. Biyar son zuciya bai wuce abin da ake ciki ba. Ba za ka gane ba sai wani abu ya kama ka da wani mutum akan magana addini, ka kawo masa aya alkur'ani ya ƙi yadda, ka kawo masa hadisi ya ƙi yadda. Saboda me? Saboda ya saba da manufar da shi yake so ya dora ka akai ko kuma yake akanta. Hawan mutaba wa duniya mu'siratan, ya zama ko kuma duniya ce kawai take da tasiri. In dai kana da duniya, duk ɓannaka, duk muninka, za a bi ka. Wai ijaba kullu zai ra'ayin bi ra'ayi. To sannan kuma har ya kai yanzu kawai kowa ya iso da ra'ayinsa, abin da kawai yake hankalinsa nuna masa kawai shine zai bi. Annabi ce to da an cima wannan lokaci, fa alaika bi khashati nafsika, na umarci ka da keɓantar kanka, ka kula da kanka, wal ya sauka baituka, gidanka ya ishe ka. To kaga irin wannan yanayin da muke ciki kenan a yanzu, ba wanda zaka iya gyarawa. Zaka wa mutum magana ne yanzu, za a yi wa'azi yanzu, za a komai, za a ga mutane kamar jikinsu gaba ɗaya ya mutu. Ana tashi ba za a yi awa ɗaya ba sai kaga an taka wannan dokar, abin da aka gama karatu. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya gyara kansa. Idan mutum ya gyara kansa, da shi baya da shi, akwai natsuwa tare da shi. Amma in babu imani, to ba natsuwa akan duk abin da mutum zai tara a duniya. Ba mulki ba, ba kuɗin ba, duk abin da kake da shi a duniya, in dai imani bai zauna ba, to babu natsuwa. Kullum ina karanta wani hadisin da manzo Allah yake cewa: man asbaha minkum aminan fi sirbihi, ma'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hiza lahu dunya. Duk mutumin da ya wayi gari yana da kwanciyar hankali a cikin jama'arsa, baya tunanin a zo a kama shi, baya tunanin ya zamanto wani mutum ya yi masa sharri ko yawa wani mutum sharri, ko daga cikin iyalansa ko 'ya'yansa ko wani akwai wani ɗan uwa ko daga cikin dangin sannan wanda kullum a kwana a tsaye, a wuni a tsaye, ana tunanin yadda za a yi da shi saboda rashin lafiya ko saboda lalura da Allah ya sanya masa. Mutum ya waye gari bai da wannan a tare da shi, sannan yana da lafiya a jikinsa, ba wai yana cikin rashin lafiya ba, shi kansa yana da abin da zai ci a wannan wunin, to kamar an tara masa duk duniya ne. Amma sai ka ga mutum ba abin da ya rasa, watakila wata manufa ciyarsa a gaba bai ci mata ba, sai yana ganin kamar Allah bai taɓa yi masa komai ba. Duk wannan ni'imar da Allah ya masa, sai ga yana ganin shi ba komai ba ne. Da haka dole ne mutane su yi ƙoƙari su san ni'imar da Allah ya yi masu, su gode wa Allah a kanta, su yi ƙoƙarin gyaran kawunansu da gyaran zukatansu saboda su sami kyakkyawan mu'amala tsakaninsu da Allah, ko da kuɗi ko babu kuɗi. Kuɗi kam wani abu ne daban, mulki wani abu ne, ko mene wani abu ne daban. Babban abin nema shine imani. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu menene? Rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa fa yaqulu rabbi ahan. Allah ce kalla. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 33 ko haka bai mallaka ba a duniya, taki ɗaya bai mallaka ba. Shi ne yake cewa la tahabbutu amal gadin fa inna gadan ya'ti wa ma'ahu rizqu. Kada ku koyi abinci sai gobe ku yi amfani da shi, gobe za ta zo tare da nata arziki. Duk wannan rashin ƙarancin dogaro da Allah, da yadda da Allah, da yadda da abin da ke hannunka, ka manta da abin da ke wurin Allah, duk shi yake kawo waɗannan. Mutum bai wadatu da abin da yake da shi ba, kullum tunanin sa yadda zai tara, yadda zai tara.
Har ya tara abin da ba zai amfanar da shi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne ya kamata mutane mu yi la'akari da su, saboda mu gyara lamuran mu, ko ba komai ma ji daɗin rayuwarmu. Idan mutum ya san yana da shiri da Allah, to duk halin da ya samu kansa zai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma da kwanciyar hankali. Idan mutum bai da shiri da Allah, duk abin da ya mallaka bai da kwanciyar hankali. Suna cewa ra'asul hikimati mahafatullah, ƙarshen hikima shine jin tsoron Allah. In dai ka ji tsoron Allah, to ka kware hikima. Me ake kira hikima? Hikiman nan fa ita ce alheri ga baki ɗaya. Yutul hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasira. Kaji fa, faqad utiya khairan. To ƙarshen hikima shine tsoron Allah. In aka samu tsoron Allah, ai an gama komai da komai. Saboda haka ya kamata yan uwa duk baki ɗaya mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu kamanta abin da Allah yake so, mu nisanci abin da Allah ba so, ko ba komai ma ji daɗin rayuwar mu, da wadata ko ba wadata. Allah ya wadata mu.
Duba da cewar a daidai wannan lokaci za mu kalli harkan tsaro, musamman a yankin arewa wato maso yamma, jihohin Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto da Kebbi suna ɗan ƙara samun wani canjin salo, wanda a kwanakin baya an kalli cewar an rasa mai martaba Sarkin Gobir, wanda kuma bai rasa nasaba da ayyukan 'yan ta'adda. Sai kwanan nan aka rasa wani basarake wato a jihar Kebbi. Ba sani ba ko Maulana yana da wani kira ga gwamnatin tarayya zuwa jihohi, ƙananan hukumomi da kuma hukumomin tsaro akan su ƙara matsakaimi akan abin da ya shafi hanyar da a magance wannan harkar rashin tsaro.
Wannan ka haƙƙi ne na gwamnati tun daga sama har ƙasa, wanda yake ba makawa ne Allah zai tambaye su ranar tashin alkiyama. Wannan kuncin ma na rayuwa da yunwa, duk sanda wani bawan Allah ya kwana da yunwa a cikin takaici, a cikin bakin ciki, to ya san tun daga shugaban ƙasa har abin da ya kai ciyaman na local government da shi wannan mutumin yake, akwai haƙƙi a kansu. To bale a ce har wani ya mutu, wannan haƙƙin yana na a kai. Wanda mutuwar annabin rahama yana cewa a Sahihul Muslim cewa la mautul la zahabu duniya ahwanu inda Allah min mautu muslimin. Tafiyar duniya ta tafi gaba ɗaya ta ƙare, a neme ta ƙasa da sama a rasa ta, a rasa komai, ya fi sauƙi a wajen Allah akan mutum musulmi guda ɗaya. Sannan wanda ya zo ce shi ya ɗauki alkawali zai iya kiyaye haƙoƙin mutane, zai iya kiyaye rayukan mutane da dukiyar mutane, wannan haƙƙinsa ne. Wannan in ya faɗa ne a baki, ba abin da yake nufi kenan ba. Umirna biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu abin da aka umarce mu da shi, abin da muka ji shi muke amfani da shi, abin da yake ɓoye kuma shi Allah shi ne masani. To ya san cewa dai mutum ɗaya idan ya mutu a ƙarƙashin mulkinsa ta gabacin duniya ko yammaci ko kudanci ko arewaci, gwargwadon inda yake da mulki, ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. Haka shugabanni suka rayu, haka su na Umar duk suka rayu saboda kamanta adalci. Ba sa bacci a dare, suna bi suna jasusu, ma'ana tahassusi, suna bincike su gane menene yake faruwa a gari, su waye a cikin damuwa, su waye a cikin yanayi mai kyau, domin su san matakin da za su ɗauka. To kaga wannan da jami'in tsaron da aka sa ya fake rayukan mutane ana biyan shi albashi, da wanda aka sa ya je ya leƙen asiri domin ya kawo labari wanda ke na gaskiya ana biyan sa albashi, da dukkan su har mai wanda ya sanya su, duk gaba ɗaya ana tarayya ne a cikin laifi. Don domin mutum in bai gani ba ai ya ji, ba sai an kawo masa labari ba. Da haka ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, kuma ta ji tsoron Allah, domin ita ni'ima ba ta dawwama. Duk yadda kaga Allah ya maka ni'ima, kada ka yi tsammanin za ta dawwama. In dai duniya ne, wannan abin zai kare, zaka kuma mu Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ka sha gani. Balle ma yanzu abu mai sauƙi ka mutum lafiya lau a waye gari a ce ya mutu. Ya kamata wannan ya zama wa'azi a gurin su, ba su san waɗanda ke mutuwan nan wani lokaci ne ke tsakaninsu da shi da su ba na rayuwa, watakila ba kusa suke. Su yi ƙoƙari su gyara, domin shi Allah duk sanda ka tuba aka gyara lamari yana karɓar bayinsa. In suka yi ƙoƙari suka gyara, to muna fatan Allah ya karɓe su. In ko ba su gyara ba har abin ya zo ya same su, to wannan kuma tsakaninsu da Allah ne.
Na'am, to Maulana, ƙarshe, duba da cewar yanzu za ga matasa wani abu ya zo ana amfani da hannu ko kuma da waya na abin da ya shafi wato harka na cryptocurrency, wato wani abu ne kama ke taɓa waya. To wannan abin sai kai kan matasa sun ɗan saki layi akan mai da hankali akan harkar neman ilimi, wato an je ana neman kuɗi ta wani irin abu na manhaja. Shin ko Maulana na kira ga matasa lallai a dage a jajirce dai harkar neman ilimin nan, a ƙara mai da hankali a kai?
To Wannan neman ilimi ai shi wajibi ne. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Shi neman ilimi wajibi ne a wajen kowane musulmi da kowace musulma mace. Saboda haka sakaci da rashin amfani da lokacin da aka samu har ya tafi banza ko zuwa neman wani abu wanda mara amfani, to wannan abu ne wanda bai dace da rayuwar musulmi ba. Ɗan adam a same shi inda zai iya tanadar da wani abu saboda rayuwarsa ta yau da kullum, ko a same shi a inda yake tabbatar da wani abu saboda rayuwarsa ta lahira. Amma in ba haka ba, a kowane lokaci yana cikin hasara ne. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaga Allah yana rantsuwa cewa ɗan adam yana cikin hasara, ma'ana taɓewa, sai dai waɗanda suka yi imani, bayan su imani kuma suka yi aiki na gari. To in ya zamanto kai dama da kake da ita ta ka je ka yi aiki na garin ba ka yi amfani da shi ba har lokaci ya zo ya wuce, ko kuma kana can cikin wani abu da yake mara amfani, kalima ɗaya, kalima guda ɗaya idan ka bari ta kuce maka ta alkhairi ba ka yi ba, ranar alkiyama za ka yi da na sani. Balle wannan neman ilimin nan da sanin abin da ya kamace ka a rayuwarka ta duniya da ta addini ya zama wajibi akan ɗan adam matashi. Shi yasa masu hikima suke cewa wa ayyamul hadasati faqtanimha ala innal hadasata la tadumu. Cewa kaga kwanukan ƙuruciya ku ribance, ku ribance kwanukan. Hadisi ma zo da wannan, ku ribance saboda rayuwa ba ta dawwama, ƙuruciya ba ta dawwama. Da haka idan ba ka yi amfani da ƙuruciya ba, to fa za a yi da na sani. Dama dama haka take, idan Allah baka dama baka yi amfani da dama ba, ƙarshen ta na dama da na sani. Da haka bai kamata hankalin matasa ya koma akan waya kawai ba, ba maganar tasbihi ba, ba maganar karatun Alkur'ani ba, ba maganar bincike akan addini ba, kawai sai dai dan duniya kawai. Wannan mummunar hasara ce. Wanda ya ba duniya kansa, to wannan ya yi hasara duniya da lahira. Domin yin aikin saboda duniya da ƙwarewa a cikin sha'anin duniya da zurfafa a ciki ba zai ƙara maka ko da misalin zarra ba daga abin da aka rubuta maka azal. Baya ƙara komai, saboda ƙoƙarinka da kai kawanka ba zai sa Allah ya ƙara maka ba. Da haka an riga an gama komai. Arrizqu maqsumun fa ajmilu fi talab. Shi arziki an riga an raba shi, in za ku nema, ku nema ta hanya mai kyau. Saboda haka waɗannan bai kamata samari su tsaya akan wannan taɓe-taɓen wayan ba. Ba laifi da za su neman wani abu wanda ya shafi karatunsu ko ya shafi wani abu na sha'anin addini ko wani bincike akan sha'anin addini, wannan ba laifi. Amma haka kawai saboda abubuwa kawai na shirme, wannan bai kamata mutum ya ɓata lokacinsa ba. In ya ɓata lokacinsa, wannan zai da na sani ne. Allah ya kiyaye mu.
Na'am, to a ƙarshe ko Maulana yana da wani kira ga al'umman ƙasa na abin da ya kamata su mai da hankali, musamman a wannan mawuyacin hali da ake ciki?
To, mawuyacin hali kan ana cikinsa. Kuma kullum abun ƙara faɗaɗa yake yi. Musibu sun yawaita a bayan ƙasa, kuma dukkan wannan musibun da suke bayyana a bayan ƙasa danja ce Allah yake nunawa. Wai ma'ana an ta sama wani wuri mara kyau, akwai danja, ba kyau, ba kyau, ba kyau. Duk sanda wani abu ya faru, to Allah yana nuna cewa danja fa a gaba, a kiyaye, a kiyaye. Da ba a kiyaye ba, to za a je a faɗa ne. Da haka Qur'ani yake cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri, ɓannace ɓannace, ambaliyar ruwa, lalacewa amfanin gona, mutuwa, alloba ta rashin lafiya, yan ta'adda, masifu ga sunan iri-iri sun bayyana a bayan ƙasa, ba don komai ba, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Me yasa wannan? Liyuziqahum ba'd allazi amilu, saboda Allah ya ɗanɗana masu mutanen sashen abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, ko za su dawo daga baya. To iya zaman to ba a dawo daga baya ba, kaga kenan babu ba amfani. Ilimin da aka sani, akwai danjar da sanarwar da ake maka da wannan alert da yake nuna cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ba kai amfani da shi ba, haka je ka fada, kaga bai yi amfani ba.
Saboda haka tunda dai har ana ganin irin yadda basibu, ka duba abin da ya faru a Maiduguri nan yan kwanakin nan na wannan ambaliyar ruwa, ka duba abin da yake faruwa a Jigawa da abin da yake faruwa ko a nan Neja ma, a tara mutane fiye da mutum nawa su mutu lokaci ɗaya, a neme su ana ta binciken mutane a cikin ruwa kaman gawaki, kaman ga su nan, ga su a Zamfara, ga su a ko ina ma, a Nijar, daga ko ina. Irin waɗannan abubuwa duka duk danjoji ne, ana nuna mutane gaban ba kyau, gaban ba kyau. Ya kamata a dawo a gyara saboda a samu zaman lafiya, kuma a samu kuɓutar rayuwa, a samu daɗin rayuwa. Kamar yadda na faɗa, shi fa ba wai tara kuɗin nan ko tara abin duniya shi ne fa jin daɗi ba. Jin daɗi yana cikin zuciya. Salasatun man kunna fihi waje da halawatul imani fi kalbi. Abubuwa guda uku duk wanda ya same su je ya ji daɗin imani a zuciyarsa. An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya zamanto Allah da manzansa su ne mafi soyuwa ga mutum akan duk abin da ba su ba. Wa an takuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ya zamanto ra'ayinka yana bin abin da ni na zo da shi, inji manzan Allah. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zamanto kana so wani bawan Allah ba dan komai ba, saboda shi mutumin Allah ne, mutumin kirki ne, yana da ɗabi'a ta gari, kana son shi kawai dan Allah. In ka samu wannan, za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu daɗin imani a tare da kai. Saboda haka al'umma ya kamata ta gyara, ta so juna dan Allah, ta yi mu'amala da mutane dan Allah. Za ka ba da shawara, ko shawara za ka ba mutum, ka ba mutum shawara don Allah. Saboda haka ya kamata al'umma ta san cewa ta samu wani mataki wanda nan gaba ba zai mata daɗi ba, a yanzu ma ba daɗi yake da shi ba, amma dai kada abu ya ci gaba da faruwa. Muna fatan Allah ya sa a gyara. Kowa ya san laifinsa kuma ya san yadda zai tuba ma ubangijinsa, ya nemi lokacin da zai tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƙoƙarin gyarawa domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana, ya daidaita mana lamuranmu. Wannan shine nasiha ta ga al'umma gabaki ɗaya.
Maulana, muna godiya da
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Fatan nan gaba in halin haka ya bar za a ƙara ba mu dama.
Muna fata haka insha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, kun ga yadda muka tattauna wato da babban shehin malamin, wato Sheikh Muhammad bin Abdullahi Suru, babban limamin Juma'a na tunawa da Alhaji Sunusi Ɗantata da ke nan babban birnin tare Abuja. To a barin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wato wannan shirin, sai kuma wato injinin da suka sada da ku, musamman wato injinin da ya ɗauki wato hoton na'urar wannan shirin da muka gabatar, wato Suleiman Hassan, wanda ake mai lakabi wato da mai su duka. A madadin su, ni Yusuf Shehu Kuno ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A huta lafiya.
Alhamdulillah.
Maulana, muna
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha.